Kar ka nemi irin yarinya mai irin wannan halin da zaran ta fara tambayan ka wannan tambayan. In mace ta fara maka wannan tambayan, ƙara wuta ya fi maka alheri dan ka yi soyayya da ita. Duk kyau ɗinta, in ta fi gold kyau, ƙara wuta kawai, ka ƙara wuta. Ta zo ta ci kuɗin ɗan banza ne, ta ƙara wuta, ta yaudare ka. Na farko tambayan shine, ina da tsada, za ka iya ɗaukan ɗawainiya na kuwa? Ni fa materialistic woman ne, ina da tsada sosai, ba kowane namiji ba ne yake iya ɗaukan ɗawainiya na. In dai ka ji mace ta gaya maka wannan, ka ƙara wuta, ka cika garanka da iska. In ba haka ba, za ta ci kuɗin ɗan banza ta ƙara wuta. Idan mace ta ce maka ina da tsada, za ka iya ɗaukan ɗawainiya, maza da yawa fa ba sa iya ɗaukan ɗawainiya, suna ƙara wuta, kai za ka iya kuwa? Na farko tana so ta gwada nawa kake da shi, you understand? Kai kuma naka bahagon tunani ka ce a wannan ba wani abu ba ne ai. Ɗaukan ɗawainiyanki ai ba wani abu ba ne, ke kin deserving ma a ɗauki ɗawainiyanki, mace mai kyau kamar ki, ka ji shirme, you understand? Sai ta ƙarar da kai, sai ta ƙarar da kuɗinka, ta ƙarar da kuɗin sana'anka, ta ci kuɗin ɗan banza, ta ƙara wuta, haka za ta yi maka shi. Da zaran ka yarda da wannan maganan cewa ita tana da tsada ne, a'a, tana ɗaga class ɗinta ne very high, bata da wani tsada. Kawai kuɗinka ta zo ta yi, ba wai ta zo ba za ta taɓa son ka ba. Irin wannan macen ba za ta taɓa son ka ba. Ta zo ta ci kuɗin ɗan banza ne ta ƙara wuta. Ta zo ita ba soyayya ta zo yi ba, ta zo cin kuɗi ne. Kuɗinka za ta ringa ɗaukan ɗawainiyan kuɗin mai ɗinta, ta ce 50,000 ne, you understand? Kuɗin kayanta 100,000 ne, tana siyan wayan miliyan 500,000. Kuɗinka ta zo ta ci kawai. Za ta ringa kawo maka maganan kuɗi ne. Kai kuma za ka ɗauka cewa wai saboda son da take maka tana tambayan ka kuɗi. A'a, ta zo ta ci kuɗinka ne, kai ɗin ɗan banza ne. Tana maka kallon wawa gara. Ta zo ta ci kuɗinka ta ƙara wuta. In ka yarda, za ta ci kuɗinka ta yi dumping ɗinka, kuɗinka zai ƙare kuma za ta koma gun wani. Wannan na farko kenan. Na biyu, kuna soyayya da mace, you understand, ba ku jima da ita ba, za ka ga ta fara tambayan ka kati, data, anko. Da zaran ka ga mace ta fara tambayan ka wannan data, kati, anko, ba ku wuce kwana 2 ba ko sati ɗaya ta fara tambayan ka wannan kuɗi. A'a, wannan ta zo ne ka ringa ɗaukan ɗawainiyanta lokacin da bata da data, kati, bata da kati za ta kira saurayin ta ɗauki ɗawainiyanta, ko kuɗi, tana buƙatan kuɗi, ‘yar yunwa ce. Duk mace mai tambayan kuɗi bata da kunya, ‘yar yunwa ne. Duk mace da take son ka, tana ƙaunar ka, ba za ta iya tambayan ka kuɗi ba. Shi soyayya yana tafiya da kunya. Idan mace tana kunyan ka, ba za ta tambaye ka kuɗi ba. In ka ga mace tana tambayan ka kuɗi, ba ta kunyan ka, ba ta tausayin ka, kuma ba ta tsoron rabuwa da kai, ba ta tsoron ka yi mata kowane irin kallo ne. Za ta ci kuɗinka ne ta zo ta yaudare ka. In mace tana son ka, tana kunyan ka, tana tausayin ka, ba za ta tambaye ka kuɗi ba shi ba saboda ba ta so ka mata kallon ita mai kwaɗayi ne. Tana so ka kalle ta a matsayin matan aure, ba ta tambaye ka kuɗi ba. Tambayan kuɗi alamar rashin kunya ne, alamar rashin tausayi ne, alaman ba na tsoron rabuwa da kai. Duk me za ka min kallo, ka min kallo, ni dai na tambaye ka. You understand? Tambaya na uku shine mace ta ce maka a ina kake aiki? Ba laifi ba ne fa idan kuna soyayya da mace tana da tarbiyya, ba ta taɓa tambayan ka ba, kun kusan aure, you understand, ta yi maka tambaya. Amma mace ta ringa consistently ta ringa tambayan ka a ina kake aiki, you understand? Tambaya ne yake nuna cewa tana so ta san cewa nawa kake karɓa. Kana aiki a gun da ake samun kuɗi ne ko ba a samun kuɗi? You understand? Tana tambayan ka, ta zo ta tambaye ka salaryn ku nawa kuke samu. Wannan yarinyar ta zo ta ci kuɗinka, tana gwada ta ga cewa shin kuɗin da kake ɗauka zai iya ɗaukan ɗawainiyanta? In ba zai iya ɗaukan ɗawainiyanta ba, ta sani. To irin wannan macen wallahi watsar da ita ya fi alheri a gare ka dan ka ci gaba da soyayya da ita. In ka ci gaba da soyayya da ita, za ka zo ka yi dana shina, za ka zo ka gwammace kiɗa da karatu. Ta zo ne kawai ta ci kuɗin ɗan banza ta ƙara wuta, amma ba ka cikin lissafinta, ba za ta taɓa son ka ba. Kuɗinka ne kawai ta zo ta ci amma ba kai ba, ba abin da ya shafe ta. Mace na uku shine duk lokacin da kuke magana da ita, sai ta ringa baka labarin abu mai tsada ko waya sabon yayi ko wani abu dai, duk wani abu mai tsada, ta ringa maka labarin abu mai tsada, abun da ba za ka iya ba, ko kuma ta ringa comparing ɗinka da wani ko kuma saurayin ƙawarta. Wannan yarinyan tana so rayuwanta, tana ɗaukar rayuwanta too high, tana da standard, tana so ta nuna maka she is a materialistic. Ita fa irin wannan rayuwar take so. Rayuwar da za ka ringa ɗaukan ɗawainiyanta. In ba za ka iya ɗaukan ɗawainiyanta ba, to wani zai ɗau ɗawainiyanta. Watsar da ita, ba ta cikin lissafinka.
Kai da kake so ka ɗaga rayuwanka, ka ci gaba, kana so ka gina rayuwanka ka zama wani abu, wannan irin matan ba naka ba ne. In kana son littafi na guda bakwai wanda zai taimaki soyayyanka, ka gyara soyayyanka da kyau, ka ɗauki namba na a sama ka min magana a WhatsApp. Allah sa mu dace.